Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Adandawa, littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wanda Hauwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu, muna nan a ci gaba da labarin da Madina ke bawa Kaltum. Kuma mun tsaya ne a inda ta ce, na ji gaba ɗaya tunanina ya hautsi ne, na rasa me yake faɗi. Kafin in ce wani abu ya ƙara da ce min, muna nan a ƙofar gidanki, ki zo, idan ba ki zo ba nan da mintuna 15 za mu ajiye miki shi a ƙasa. Mu tafi da motar asibiti ce na roƙa aka kawo mutum daga Onitsha don kawai na ceci ransa. Yana gama faɗa ya kashe wayarsa. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Kaltum ta dafe ƙirji ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Waye wannan marar lafiyan? Ko ɗan uwanki ne daga Onitshan? Madina ta share hawaye ta ce, za ki ji ma ko wane ne, ki ci gaba da sauraro na. Mutumin na kashe wayarsa sai na ga lambar muƙaddam ta shigo. Ne sauri na amsa, jikina yana rawa. Sai na ji ya ce min, Sista Madina, wai me ke faruwa ne da Abba? Na ji ana ta kira na da lambarsa. Idan na ɗauka sai na ji muryar wasu inyamurai. Daga ƙarshe ma na ji wayar a kashe. Na ce masa ni ma ban sani ba, amma ka je gidansu mana ka duba shi ka gani. Sai muƙaddam ya ce da ni, ai Abba baya gida, tun da asuba na kai shi tasha ya hau doguwar mota zuwa garin Onitsha. Sai na ɗora hannu a kai na ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muƙaddam, me Abba ya tafi a Onitsha? Sai ya ce mu babu yadda ban yi da shi kada ya je ba, ya ce sai ya je wajen 'yan uwanki su ba shi kwatancen inda zai sami yayanki Innamana Enugu. Yana ganin idan ya nemo maki yayanki uwa ɗaya uba ɗaya, wanda shine kaɗai ɗan uwanki wanda rashin sanin inda yake yana damunki, to yana ganin za ki ɗan tausaya masa ki aure shi. Ki tabbatar da gaske yake yi, son ki yake yi da aure. Abba ya ce mun kada na faɗa ma kowa a gidansu, ke ma kuma baya so ki je. Ai ko rufe baki bai yi ba, na katse wayar na rushe da ihu ne bakin titi da gudu. Saura kiris mota ta kaɗe ni. Na tsayar da mai babur na haye da sauri, ƙawayena da gudu suna ta faman kirana. Tuni mai babur ya fisge ni ina ce masa, ka ƙara gudu malam, kai sauri. Ba mu tsaya a ko ina ba sai a ƙofar gidana, a inda na hango motar asibiti da mara lafiya a kwance a baya tamkar gawa. Sai waɗansu maza guda uku. Na ƙarasa a gare su ina kakkarwa suka buɗe min bayan mota. Na leƙa da ƙyar na gane Abba, daga ƙafarsa na shaida shi, amma babu mai gane fuskarsa saboda ta yi kace-kace da raunuka, kunnensa ma an manne shi ne don saura ƙiris ya faɗi. Don haka fuskar ta kumbura suntum, an naɗe ta da bandeji fari. Ba shi da riga sai gajeren wando saboda ɗorin karayar da aka yi masa a hannun hagu da ƙafar dama. Karaya bibbiyu ne, sai kafaɗarsa wani ƙaton rauni an liƙe da bandeji. Sannan duka illahirin jikinsa babu inda babu rauni, jini ne jage-jage a jikin shimfiɗar.
Da yake kwance, rigarsa da wandon shaddarsa farare ga su nan a gefe a yayyage jajawur da jini, tamkar an tsoma su a bokitin jini aka tsame su suna ɗiga. Na tsala ihu a gigice ina tambayar su, mai ya faru da shi ne? Ya aka yi hakan ta faru? Yaya zan yi in ƙwaci kaina idan Abba ya mutu a dalilina? Tambayar da na rirriƙe su nake ta yi masu kenan a gigice suka shiga lallashina suna shaida min babu lokacin ɓatawa saboda marar lafiyan nan yana neman taimakon gaggawa. A inda suke nuna min suna neman kuɗinsu da suka karkashe wajen kai shi asibiti da kuma wanda suka zuba mai zuwa kawo shi tun daga can har nan garin. Yayin da gaba na ya yanke ya faɗi saboda na san bani da kuɗi. Kuɗin da yake jakata bai wuce ₦2,000 ba saboda bikin nan duk na kashe kuɗaɗe na karkaf. Na tambaye su cikin kuka, me yasa ba ku kai shi gidan iyayensa ba kuka kawo su nan wurina? Sai suka ce min ai san da ya hatsarin yana iya magana shine ya faɗi sunanki, ya ce matarsa ce ke, yana so mu kira ki kuma ke ce kiransa ta ƙarshe da muka gani a wayarsa, ke yake ƙoƙarin kira a san da haɗarin ya afku, shi yasa muka kira ki baki ɗauka ba. Daga nan muka ga lambar wani muƙaddam, shi ma mun kira baya jin mu har cajin wayarsa ta ƙare ta mutu. Shi ne ya ba mu cikakken adireshinki, ya ce idan muka zo garin Kano mu ce a nuna mana Kazaure, mu shiga babban asibitin garin, gidajen ma'aikatan asibitin mu tambayi Madina. Sai kuka ya ci ƙarfin Madina ta katse labarin. Kaltum ma hawaye take yi, inda ta dafe wuya ta ce, Allah sarki, bai ce a kai shi wajen iyayensa ba sai ke, gaskiya yana son ki, amma dai kin tausaya masa da kika gan shi cikin wannan halin ko Anti Madina? Madina ta yi murmushin ƙarfin hali ta dafa kafaɗar Kaltum ta ce mata, na tausaya masa har na fara nadaman wulaƙancin da ne masa a baya, dan na tabbatar ba son wasa yake yi min ba. Allah sarki so, wato shi burinsa na karɓi gawarsa ba iyayensa ba, don in tabbatar a dalili na ya mutu kamar yadda yake faɗa a koda yaushe yana ce min, Sista Madina, idan na mutu ki sani ke ce sanadiyyar mutuwata. Na rasa yadda zan yi da su sai na kira muƙaddam ina ta rusa kuka ina faɗa masa halin da Abba yake ciki. Shi ma sai ya rushe min da kuka ya ce min mu garzayo da shi asibitin Malam Aminu Kano, za mu iske shi a nan yana jiran mu. Hakan aka yi kuwa. Na roƙe su da su kai mu asibitin Malam Aminu Kano. Na shiga gidan gaba, su biyu suka shiga baya wajen Abba. Direba ya tuƙa mu, tafiya kawai muke muna zura gudu kamar za mu kifa. Saboda su da suke zaune a kusa da shi suna shaida mana cewa yana ƙoƙarin cikawa ne fa, yana kuma buƙatar oxygen. Tsananin kukan da nake rusawa da irin addu'o'in da nake zubawa shi ya ja hankalinsu suka dinga lallashi na, suna tausaya min kamar yadda suke tausayawa Abba. Muka isa asibitin Malam Aminu Kano, na kira muƙaddam na shaida masa mun shigo asibitin, sai ya kwatanta mana inda za mu same shi. Kafin mu ƙaraso har ya tanaji likitoci da ma'aikatar jinya da leburorin da za su kula da shi. A tsatsaye suke suna jiran mu. Motar na tsayawa aka ɗauke shi, aka ɗora shi a gado mai taya, aka tura shi aka shiga da shi ɗakin tiyata. Abunka da masu hali, domin baban muƙaddam ma wani hamshaƙin mai kuɗi ne ga mulki saboda ya yi gwamnan jihar Kano a lokacin mulkin soja. Na shaida masa cewar waɗanda suka kawo Abba suna buƙatar a biya su kuɗin da suka kashe. Ya je ya same su suka yi lissafi, ya ɗauko kuɗi mai yawa ya ba su, da alama ya ninka musu kuɗin, don na ga kowannensu yana yaƙi baki yana godiya. Suka shiga motarsu suka tafi, sai ni sai muƙaddam a bakin ɗakin tiyata. Zulumi nake, addu'a muke yi kada ya mutu, idan ya mutu ba mu san me za mu faɗa wa iyayensa ba. Na yi ta kuka tamkar raina zai fita, ba muƙaddam ba hatta jama'ar da ke wucewa da ma'aikata sai da suka taru suke ta faman bani haƙuri, suna kwatanta ni da marar tawakkali. Ba su san ba rashin tawakkali ba ne, rashin sanin bayanin da zan yi wa duniya ne akan dalilin da Abba ya je ya ragargaje a hanyar garinmu.
wajen nemo min yayana. Muƙaddam ya ɗauko waya yana ƙoƙarin kiran iyayen Abba, zai shaida masa halin da yake ciki, sai ne carab na riƙe wayar na hana shi. Tambaya ta yake yi, me yasa ba za a faɗa masa halin da yake ciki ba? Ai dole za su sani, ko bai mutu ba, balle ya ga alama da wuya Abba ya tashi. A yadda ya ga numfashinsa yana sama yana ƙasa. Ni dai na hana shi ya kira, kuma ban san dalilin da ya sa na hana shi ba. Har aka fito da shi daga ɗakin tiyata, likitoci sun duba shi tsaf, sun sake ɗora wasu karayar da ba a ma san da su ba, sannan suka sake liƙe ciwukan da ke jikin shi. Amma sun hango buguwa a cikin ƙirjinsa, akwai ƙashin da ya goce a haƙarƙarinsa. Sai gobe ne za a yi wannan aikin, sannan za su masa hoton ƙwaƙwalwarsa, ita ma su duba ko ta taɓu saboda raunin da yake kansa. A haka suka kwantar da mu a ɗaki na musamman irin ɗakin mutum ɗaya. Muƙaddam ya biya kuɗin ɗaki mai tsada lafiyayye mai AC, fanka, firij da kujeru irin na alfarma. Muƙaddam ya fita sissiyo mana abinci da abin sha kala-kala, shi ma bai ci ba, ballantana kuma ni, bare kuma shi marar lafiyan wanda babu abin da yake yi sai su ma an saƙala masa roba a hancinsa ana zuƙo numfashi, sai ƙarin ruwa da ake yi masa leda-leda. Ina zaune a gabansa akan kujera yayin da nake riƙe da hannunsa. Na gaji ma da kukan, sai addu'a nake yi ina tofa masa, Allah ya tashi kafaɗar Abba. Yayin da muƙaddam yake lungu yana ta tasa addu'ar, hankalinmu a tashe. Ba mu ankara ba ne sai muka ga 12n dare agogon ɗakin ya buga, yayin da daidai wannan lokacin ne wayata da wayar muƙaddam ta ɗauki ruri. Ina duba tawa na ga sunan Sumayya Tukur ne, yayin da muƙaddam yana duba tasa ya ga lambar Mami Hafsa Tukur ne, wato mahaifiyar Abba. Sai gaba ɗayanmu muka miƙe tsaye, muka dafe ƙirji, muka zazzare ido muna kallon juna. Na ce da shi Sumayya ce ta kira ni, shi ma ya ce min Mami Hafsa ce ta kira ni. Sai ne sauri na karɓi wayarsa don kar ma ya danna. Suka yi ta ƙara har suka katse yayin da na mutsike wayoyin na kashe ma gaba ɗaya. Muƙaddam na ƙoƙarin nuna min bai dace na kashe wayoyin ba, sai su zaci ba lafiya ba ko mun haɗa baki ne mun kashe shi. Musamman idan suka zo suka iske mu a tare da shi a asibiti cikin wannan halin. Sai na cakumi kwalar rigarsa na matse shi a jikin bango, magana nake cikin fushi da kururuwar kuka nake ce masa, kai ne duk munafikin da ka janyo mana wannan lamarin, saboda me za ka kai shi tasha ya hau mota ya tafi garinmu baka sanar min ba, baka sanar wa iyayensa ba, don haka ba za ka amsa wayarsu ba. In har Abba ya mutu ka sani gawa biyu za a kwashe, domin ni ma sai na kashe kaina. Kaltum ta tambaya cikin razani da tashin hankali, kuma ke a lokacin da gaske kike yi za ki iya kashe kan naki? Duk wanda ya kashe kansa fa ɗan wuta ne. Madina ta share hawaye ta yi ɗan murmushi ta ce da ita, ba kashe kaina zan yi ba, ɓacin rai ne kawai da tsantsar jin haushin muƙaddam. Kaltum ta ce, yaya kuka ƙare? Madina ta ce, kin san kuwa kasa ƙwacewa yayi daga shakar da ne masa, yana ta faman bani haƙuri har sai da Abba ya yi magana. Nan da nan muka ɗungumo da gudu wajen gadon da yake kwance muna kiran sunansa. Idansa a rufe amma sunan Madina yake ambata a hankali. Nan da nan na riƙe hannunsa, na matso da bakina sai tunkunninsa na ambaci sunansa na ce, Abba, ka ganni, buɗe idanuwanka ka ganni. Sai ya yi ta ƙoƙarin buɗe idonsa amma ya kasa, hawaye ne kawai yake tsirarowa daga idanunsa. Ya fara magana cikin sanyin murya wacce take fita a hankali ya ce, Madina, ki yafe min abubuwan da ne miki, sannan ki sani duk abin da ya same ni domin ki bana nadamar son da nake yi maki. Burina da fatana ki yadda da gaskiyar son da nake yi miki, don kina zaton yaudarar ki nake yi. Ina so ki kasance a kan gawata yayin da Allah ya ɗauki raina, tamkar yadda mace ta gari take yi wa mijinta addu'a bayan mutuwa, ni ma ki yi min, saboda na lissafa ki a jerin mata na gari masu yi wa mazajensu biyayya. Don haka na ci burin na aure ki, Allah bai sa kin fahimce ni ba. Na sulale na durƙushe na ɗora hannu duka biyu a ka'ina rusa kuka gami da salati. Faɗi nake yi, Abba na amince zan aure ka, ka tashi kar ka mutu ka bar ni. Yana cikin magana sai jini ya dinga ambulowa daga baki da hancinsa. A guje na zura na kira likita. Yana zuwa sai ya ce za su yi masa wata allura kafin gobe a shigar da shi ɗakin tiyata idan iyayensa sun zo. Don Muƙaddam ya ce musu iyayensa ne za su saka hannu. Tun daga nan Abba bai sake farfadowa ba, barci kawai yake yi, bai san inda kansa yake ba. Jikina ya ɗauki kakkarwa har sai da na ba wa Muƙaddam ma tausayi, ya jawo ni ya zaunar da ni akan kujera, yayin da ya durƙusa a gabana yana zubar da hawaye ya ce, Sista Madina, na ga kin rikice kin damu da yawa, na san abin da kike tsoro kada iyayensa su zo su ji dalilinki haka ta faru da shi. Kin manta da cewa Allah ne yake shaidar bayansa a nan duniya da kuma gobe kiyama. Kin manta iyayen Abba musulmai ne, dole su yadda da ƙaddara mai kyau da marar kyau. In har ba kya so su ji abin da ya faru, na amince ba zan faɗa ba. Ki ɗauki jakarki ki fice daga asibitin nan kafin gobe su zo su ganki. Na girgiza kai na ce masa, idan na gudu shi ne ma za su fi zargina. Su ce da sani na hakan ta faru, saboda dole sai ka faɗa musu a inda ya yi hatsari saboda ga motarsa nan da ya fita da ita a hannunka. Ba da ita ya hatsarin ba, kuma dole likitoci sun ɗauki bayanai na 'yan sanda da suka kawo shi cewar a hanyar Onitsha suka ɗauko shi, don haka gudu ba nawa ba ne, duk daren daɗewa gaskiya za ta fito. Muƙaddam, a ganinka yaya iyayen Abba za su ji a ransu idan aka ce musu Abba ne yake so, har ma a dalili na ya rasa ransa? Me yasa ka bari Abba ya jefa kansa cikin wannan halin? Ni ma gashi nan ya jawo min, sai na rusa kuka. Muƙaddam ya gyara zama ya bani labarin yadda abin ya faru daga farko har ƙarshe. Muƙaddam ya ce min, tun muna yara idan kika lura da Abba yana son ki, ba son soyayya ba, yana matuƙar son ya zauna da ke, baya gajiya da sauraron labarinki, haka baya gajiya da kallonki, baya gajiya da yaban kirkinki ko a bayan idanki, haka kawai kike burge shi. Yadda ya ga kina da tsafta, kina kula da gidanki, yaranki da mai gidanki, ya ce baki da kwaɗayi, don ba kya roƙo sai abin da aka baki kike karɓa. Baya ga riƙon addininki, ba kya wasa da sallah. Abba ya shaida min cewa ko ya girma zai yi aure, sai ya duba mace mai tsafta da ladabi irinki sannan zai aura. Bayan mun girma ya shaida min yana matuƙar damuwa da irin wahalhalu da wulaƙancin da mijinki da kishiyoyinki suke yi miki. Hakan bai sa kin fice ba saboda biyayyar aure. Idan muna zaune muna hira da shi sai ki ji ya tambaye ni ya ce, Muƙaddam, anya kuwa a zamanin nan zan samu mace kamar Madina? Sai na ce masa rabo ne ai, kai dai ka yi addu'a kawai. Abba ya yi ‘yan mata da yawa, amma tun kafin a je ko'ina sai dangantakar ta kwaɓe, saboda ba ta da hali irin na Madina. Kin san gidansu rayuwar Turawa ake yi, bai tashi ya ga mahaifiyarsa na yi wa mahaifinsa hidima ba, komai sai kuku da masu aiki ke yi, kuma ya ga komai ke kike yi wa mijinki. Hatta tsinke za ki miƙa sai kin taso da gudu kin durƙusa har ƙasa sannan ki bashi. Haka idan kiranki ya yi da gudu za ki bar abin da kike yi ki je a gare shi. Ki durƙusa ki basa, ba ki da lokacin kowa sai kin sallami mai gidanki, ko kaɗan ba kya ɓata masa rai, ba ki da ƙiwar aiki. ‘Yan mata da dama sun so Abba sai sun fara sai ya daina ya ce baya son su. Har Allah ya kawo lokacin rabuwarki, kika bashi tarihin rayuwarki. Kika yi matuƙar bashi tausayi, musamman da ya ji kin ce kin rasa inda za ki nufa ba ki da iyaye, sai ya ce min yana tausaya miki, yana matuƙar son ya ga ya tallafa rayuwarki. Kin koma cikin farin ciki kamar kowace mace mai miji da iyaye. Daga nan bai sake cewa komai ba sai da aka daɗe sannan na lura yana cikin damuwa. Na juyin duniyan nan Ya ƙi faɗa min abin da yake faruwa. Sai ranar da muka je Kazaure wajen ki kika kore mu, ni ma ranar ya shaida min halin da yake ciki. Na yi ta bashi haƙuri kafin mu rabu, yi min alƙawarin zai haƙura da ke, amma sai ya kira ni tsakar dare ya ce min ya kasa haƙura da ke, gashi tunaninki ya hana shi barci. Muna ta addu'a amma abu fa sai ƙaruwa yake yi. Ya ce min ya fi son ya auri matar da yake jin tausayinta don ya riƙe ta amana. Burinsa ya raya sunna kamar yadda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya auri Nana Khadija a bazawara. Ta girme masa, burinsa ya haifar maki da farin ciki, fatansa ya samu soyayyarki ta iyayensa duk mai sauƙi ce. Ya san yadda zai bullo musu su amince. Kin ƙi sauraron su ma balle ki fahimce shi. Sai shekaran jiya ya same ni ya ce ya tuno wata dabara, zai je garinku, ba zai ce ya san ki ba, amma zai tambayi inda yayanki Inna Mani yake a Enugu, sai ya nemo miki shi su zo tare, hakan zai faranta miki rai. Na ce kada ya je, ya ce in ƙyale shi zai je, ko da kuwa zai rasa ransa ne a hanya. Ashe ya faɗa a bakin mala'iku, hakan ta same shi. Na juya na dubi Abba, na yi kuka, na yi kuka, na ji dama a dawo da rayuwa baya, da ban yi masa abin da ne masa a yanzu ba. Mu dukkaninmu ba mu rintsa ba har asubahi. Ne alula a banɗakin cikin ɗakin na hau salloli babu adadi kafin a salatu. Addu'a nake yi kada Allah ya sa Abba ya mutu. Yayin da Muƙaddam ya tafi masallaci, ashe ya ɗauki wayarsa yana idar da sallah sai ya kunna, a inda ya haɗu da saƙonnin iyayensa da na iyayen Abba. Hankalinsa a tashe suke tambayar ina suka shiga shi da Abba tun jiya. Sai ya yanke shawarar ya kira mahaifiyarsa ya yi mata bayani, ita kuma ta yi wa mahaifiyar Abba bayani. Hakan kuwa aka yi, ya kira mahaifiyarsa ya shaida mata abin da ya faru da Abba. Ita kuma ta kira mahaifiyar Abba ta shaida mata abin da yake tafiya. Tun da asubahi kafin gari ya waye, zance ya zagaye dangi, hankalin kowa ya tashi yayin da motoci na alfarma suka dinga tsayawa a gaban ɗakin da muke. Muryar Muƙaddam na jiyo yana magiya yana ba da haƙuri game da dogayen bayanai cikin kuka da rawar murya. A jikin wundan ɗakin na maƙale da gudu na ɗaga labulen wundan na leƙa, sai ga 'yan gidan su Abba karkaf da danginsa da 'yan gidan su Muƙaddam, yayin da baban Muƙaddam yake ta sharara masa mari babu adadi, da ƙyar aka riƙe shi, aka sako Muƙaddam a gaba ya zo ya nuna musu ɗakin. Suka ɗungumo suka nufo inda muke. Na takure a lungu ina kakkarwa ina kiran la haula wala quwwata illa billahi Aliyul azim. Suna shigowa suka kalle ni a sagale, babu wanda ya amsa gaisuwata, yayin da suka nufi kan gado da sauri wajen Abba. Duk wanda ya leƙa Abba sai ya yi baya yana dafe kai yana salati, saboda Abba ya yi kwatsa-kwatsa. Ina kuka na taso da shirin in yi musu bayani, sai kuwa Sumayya Tukur ta sharara mun mari, sannan ta kira ni da suna karuwa. Mahaifiyarsu Mami Hafsa ta kira ni da suna mayya, na cinye mata ɗa, wai daman ashe ni ce na kama shi ya dinga ramewa, sannan ne asirin da sai da ya kai kansa Onitsha aka tsaface shi. Don haka sai hukuma ce za ta raba ni da su. Alhaji Tukur kuwa mahaifinsa allurar sojarsa ce ta tashi, saboda motarsa ya je da sauri ya ɗauko zabgegiyar bindiga ya ce sai ya harbe ni. Abokanansa ne suke ta faman riƙe shi yana fusgewa. Sauran 'yan uwa suka zagaye ni suna yi min cirki a ka. Wai in ba mutuwar zuciya ba da kwaɗayi irin nawa, yaya za a yi in tarki yin soyayya da ɗan yaron nan? Wai ashe daman yaudarar mutane nake yi, ina nunawa ni baiwar Allah ce, daman har yanzu da sauran tsafin da maita a jikina, ba ni da bakin bayani saboda babu wanda ma zai saurare ni. Sai Madina ta rushe da kuka, yayin da tausayinta ya sa Kaltum zubo da hawaye mai yawan gaske. Tagumi kawai ta yi ta ƙurawa Madina ido, can ta nisa ta ce, gaskiya ba ki da ta cewa, Allah ne kaɗai zai fitar da ke. Madina ta share hawaye ta ce, Haka wasu mata guda biyu daga cikin dangin Abba suka danƙo ni, suka wurgo ni waje daga cikin ɗakin, suka watso min takalma na da jakata. Sai gani a gaban Tasi'u da yarana Abdulmalik da Abdulhakim. Tasi'u yana ta Allah wade da halina, sai ƙara tunzura su yake yi, yana cewa ai shi ya fi sanin wace ce Madina kuma yaya yake zaune da ni, muguwa ce ni na ƙarshe. Alhaji Tukur ya fara buga waya yana cewa a yi musu tanajin jirgi zuwa London yanzu yanzun nan, za su fita da shi ƙasar waje. Mami Hafsa kuwa wani ɗan sanda ta buga wa waya ta ce ya zo ya same ta a asibitin Malam Aminu Kano, zai kama wata mayya. Ban gudu ba kuma ban ji tsoro ba, saboda babu kuma wani cin mutunci da ya rage min yanzu a duniya wanda ba a yi min shi ba. Har na fi son ma 'yan sanda su kama ni su rufe, idan Abba ya mutu ni ma a kashe ni in huta. To masu sauraron mu, har yanzu dai labarin Madina bai ƙare ba. Biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kwaranye. A madadin mawallafiyar wannan littafi Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Hawwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Zaharaddin Munir Atiku. Tako har kullum Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.